Wannan abin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya samu na nasara akan waɗannan khawarij, bal in ce al'ummar musulmi gaba ɗaya a lokacin, domin duk wani musulmi ya yi farin ciki da wannan nasarar da Sayyidina Ali ya samu, saboda kusan duk sahabbai sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗannan mutane, ya kuma yi bishara wa waɗanda za su yaƙe su.
Na'am. Radiyallahu anhu. Haka. Haka ne.
To amma su khawarij, wato wannan abin bai musu daɗi ba.
Haka.
Wato suna ganin wato suna da wani haƙƙi, akwai wani haƙƙi a kansu na su tabbatar da cewa wannan abu bai sake faruwa ba. Don haka sai aka samu wasu jama'a cikin suka taru suna ta tuno waɗanda aka kashe a Nahrawan da kashe su, suna ta alhinin wato rabuwa da waɗannan mutanen, har suna ganin wato kamar su sun wato yi wasa, har waɗancan sun riga su tafiya aljanna, su kuma suna nan suna jira.
Haka. Gidan gaskiya.
To a wannan tattaunawar ne aka kai ga maganar wato a ɗau fansa ko kuma a kawar wa al'ummar musulmi waɗanda suka dame ta.
Ma'ana su yanzu khawarijawa kamar suna so su lissafa cewa Sayyidina Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu da shi da Sayyidina Muawiya da waɗanda suka yi ittifaki akan a tsagaita wuta a yaƙin Siffin su ne waɗanda suka zama yanzu kamar annoba a cikin al'umma kenan, a'udhu billah.
Yawwa, sun zama annoba wanda ya kamata a kawar da su wa al'umma a samu a huta.
Alfikirul khariji kenan wannan.
To wannan ne yasa suka yi ittifaki, aka samu mutum uku suka ba da ransu, wanda suka ɗau alkawarin cewa kowa zai nufi garin da ɗaya daga cikin waɗannan yake.
Subhanallah.
Wani zai je Kufa inda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake, wani zai tafi Sham, Dimashq, Damascus inda Sayyidina Muawiya yake, wani kuma zai tafi Misra inda Amr ibn al-As yake.
Sham. Sayyidina Muawiya da Amr ibn al-As. Tunda shi yana gwamna a Misra lokacin kenan.
Ina gwamna a Misra, eh.
Na'am.
Aka kuma samu rana, aka yanke rana cewa ko ka riga ka isa to kar ka ɗau wani mataki sai rana kaza,
Kuma lokaci kaza.
lokaci kaza. Aka sa ranar Juma'a lokacin sallah asuba, ya zama a lokacin za a aiwatar da wannan wato ɗanyen aiki na kisan gilla.
Subhan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka Abdurrahman ibn Muljam shi ne ya ɗau wato ɓangaren Kufa kenan, shi ya ɗau wato nauyin kashe Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
To shi ba majuse ne ko musulmi?
Ba majusi ba ne.
Saboda abin da yasa ne wannan tambayar, kaga kamar Abu Lu'lu'ata, shi dama galibi ma abin da muka sani shine da ka ce Abu Lu'lu'ata ƙarashinsa shine me?
Almajusi.
Almajusi. So shi ba majuse ne. So babu mamaki idan ya zama cewa ba majuse wato ya ɓoye wani hikid, wani gilli a cikin zuciyarsa game da musulmai ko jagororin musulmai kamar Sayyidina Umar, ya ɗauki irin wannan matakin a kansa. Amma mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a ce ya shirya irin wannan mugun tanadi ga halifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin azim jiddan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Eh.
Wannan shine duk wato aƙidar khawarijawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutumin kirki yanzu za su mai da shi ya koma shine ya fi kowa sharri a ban ƙasa. Mutumin banza kuma inda yana tare da su zai koma shine ya fi kowa kirki a duniya.
Gaskiya ne.
Wannan aƙida ce ta khawarij. Allah ya raba mu da irin wannan afkar ɗin wanda kuma suka samu kansu a ciki, Allah ya raba su da ita.
Amin ya rab.
Saboda haka sai suka nufi, kowa sai nufi garin da zai je.
Haka.
Abdurrahman ibn Muljam ya tafi garin Kufa, na Sham ya tafi Sham, na Misra ya tafi Misra. Ranar Juma'a a wato 17 ga watan Ramadan ita ce ranar da za a aiwatar da wannan aikin
Haka. 17.
ga watan Ramadan.
Subhanallah. Yanzu ranar al-yawmul juma'a, sah? Ranar Juma'a, sannan watan Ramadan, sannan kuma da me? Lokacin sallah asuba.
Lokacin sallah asuba.
Jayyid, zan dawo mai ta'aliki akan wannan.
Eh.
Saboda haka ya isa garin kafin wannan lokacin, har ya je ya samu masu yan irin wannan afkar ɗin nashi a cikin garin Kufa, ya je sauka a wajen su.
Ya gabatar da kansa.
Eh, to yana gunsu ne ma haka ya ga wata mata haka da ta burge shi.
Ajib.
Haka sai Eh, sai nuna haka alamar kamar yana santa.
Shi da ya zo kisa?
Ita ma kharijiya ce mai ƙarfi.
Tashin.
Saboda haka sai ta ce ita sadakinta shine kan Sayyidina Ali. In dai ya iya kashe mata Sayyidina Ali, to ya riga ya gama biyan sadaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a nan sai ya nuna masa, ya ce ai abin da ya kawo shi kenan, ya taho ne don ya kashe Sayyidina Ali. Saboda a nan sai ya samu wani ɗan taimako wanda ya yadda zai taimaka mai aje a yi wannan kisan da shi.
Subhanallah.
Da ranar ta yi, ya samu takwabin shi, ya sa mai dafi sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda in yi sara, ko da asaran bai kashe ba,
to wannan dafin dai ba zai ƙyale mutum ya rayu ba.
ba zai ƙyale mutum. Eh. Saboda haka sai ya nufi masallaci, sai suka samu wani gu suka ɓoye a hanyar da sai na Aliyu yake fitowa ya shiga masallaci. Saboda kaga sai na Aliyu kusa yake da masallaci a Darul Imara, tun wanda aka gina tun lokacin Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin yana Gwamnan Kufa a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu an.
gwamna.
Saboda haka sai suka samu gu sai suka ɓuya.
Suka fake.
Suka fake suna jiran fitowar Sayyidina Ali. To ya kasance yakan fito haka yana tashin mutane sallah, a tashi a tafi sallah, a tashi a tafi sallah.
Allahu akbar.
To ya fito ne zai nufi masallacin, yana tashin mutane, sai ga waɗannan mutanen sun fito.
shi
Muhammad ibn al-Hanafiya yake cewa ran da abin ya faru, ya ce yana nan idan shi biyu, ya ce domin kusan sun kwana a masallaci haka da wasu mutane suna sallah.
Allahu Eh, kanin Sayyidina Al-Hasan.
Shi dan Sayyidina Ali. Kanin Sayyidina Al-Hasan ibn Ali. Yake cewa kuntu wallahi inni usalli tilka al-lailati allati yudurba fiha Ali fi al-masjid al-a'zam fi rijalin kathir min ahli misr. Sun kasance suna sallah, yusalluna qariban min as-sudda, ma hum illa qiyamun wa ruku'un wa sujud wa ma yas'amuna min awwal al-layl ila akhirih.
Ajib.
Ana wasu mutane ne da masallaci kawai zo su tare cikin dare a yi ta sallah, daga mai sallah sai mai sujjada sai mai ruku'u. A dare dai gaba ɗaya ba sa ƙosawa, ibada kawai ake yi. Yace to shi ma ranar yana tare da su ana wannan ibadar ran da aka sar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yace idh kharaja Aliyun li salati al-ghada faja'ala yunadi ayyuha an-nas as-salata as-salah.
Allah
Yana kira, ya ku mutane, ku zo sallah, ku zo sallah.
Allahu akbar.
Ce fama adri akhraja min as-sudda fatakallama bi hadhihi al-kalimat am la, fa nadartu ila bariqin.
Tashin hankali.
Yana fitowa daga gidan yana as-sala as-sala. Yace sai na ji, sai na ga wato wani Walƙiya.
walƙiya.
Wa sami'tu al-hukmu lillahi ya Ali la laka wala li ashabik.
Inna lillahi.
Hukunci na Allah ne ya Ali, ba naka ba ne, ba na kuma mutanen.
Kaga tambarin su kenan.
Tambarin su kenan.
Sun saki tambarin su.
Eh.
Wannan shine mafi girman tambarin da aka gane su suka kashe shi.
Eh. Yace fara'aitu sayfan thumma ra'aitu thaniyan thumma sami'tu aliyan yaqul la yafutannakum ar-rajul. Sai na ga takwabi, sai na ga an ƙara kai takwabi.
Inna lillahi inna
Sai na ji sai na Ali yana cewa kada mutumin nan ya kubuce, kada ya sha.
kada ku bar shi ya gudu.
Eh, kada ya sha. Ce wa shaddan nasu alaihi min kulli janib. Mutane suka nan da nan aka kewaye.
Kewaye.
Qala falam abrah hatta ukhidha ibn Muljam wa udkhila ala Ali. Yace ban ɗau lokaci ba ina tsaye a kun har sai da aka kamo shi aka shigar da shi gun Sayyidina Ali. فدخلت في من دخل من الناس فسمعت عليا يقول النفس بالنفس، إن أنا مت فاقتلوه كما قتلني وإن بقيت رأيت فيه رأيي.
Allahu akbar.
Yace muka shiga tare da mutane kun Sayyidina Ali, sai na ji yana cewa an-nafsu bin nafs, wanda ya kashe rai a kashe shi.
Hukuncin Allah.
Hukuncin Allah kenan. Ce in na mutu ku kashe shi kamar yadda ya kashe ni, amma in ban mutu ba ku bari ni zan ga ra'ayin, wato zan ga abin da ya dace da shi.
Ni zan ga matakin da ya kamata in ɗauka.
Haga har a wannan lokacin bai ce kawai ku Ku kashe shi in dan samu sanyin zuciya kafin in rasu ba, a'a.
Ko kashe shi ba. Relief. Ina. La hawla wala quwwata illa
An nafsu bin nafs, in na mutu ku kashe shi, amma in ban mutu ba ku ƙyale shi, ni zan duba na ga me ya dace mai, ma'ana ba kisa ba ne, zan ga me ya dace mai.
Zai zama wal juruha qisas.
Wajen qisas.